Gidan Mijina, babi na 10.
Wannan abin shi ke ba wa Ummul Khair haushi, domin so take ta yi wa Aisha abin da za ta bar gidan Kebi ba zato ba tsammani ya zama sai ita kaɗai. Duk yanzu ma menene igiya ce kawai a tsakaninsu, amma bayan haka babu wani abu da yake wakana sai dai abin da Hausawa ke kira da zaman haƙuri. Bayan shekaru 2 har zuwa wannan lokaci bata sauya zane ba.
Domin kuwa babu abin da ya canza tsakanin Aisha da Kebi, shi kuma da shi da Ummul Khairi da ke cin karensu babu babbaka. Amma kuma wani abu da Ummul Khairi bata sani ba shine har yanzu Kebi yana nan da kula-kulan 'yan matansa. Ita kawai Aisha ce a gabanta, shi yasa bata damu da ta san komai ba. Tunda tana ganin ta shiga tsakaninsa da Aisha, to ai babu ita babu kishi da wata mace. Wata ranar Litinin, Kebi ya ce Ummul Khairi zai je ta'aziyya gidan su wani abokin kasuwancinsa. Ta kafe akan lallai sai ta bi shi, shi kuma ya ce ta zauna yanzu zai je ya dawo, ba daɗewa zai yi ba. Haka ya shirya shirin wanda Ummul Khair ba ta yadda ba gidan mutuwa zai je. Yana fita ita ma ta shiga motar ta ɗaya. Motar da ya sai mata. Yana fita ita ma ta shiga motar da ya siya mata, ta mara masa baya. Kebi yana gama waya da Zuli zai je ya ɗauke ta a gidansu. Bai san Ummul Khair na biye da shi ba. Domin ta iya takunta, daga nesa take bin motar. Daga nesa take bin motar tashi yadda ba zai taɓa ganewa ba. Tunda ya san motar tata. In dai ta bi shi a kusa-kusa zai iya saurin gano ta. Tana kallo ya faka motar, wata ta fito daga wani gida. Abin da ya ba wa Ummul Khair haushi shine bai wuce yadda ya buɗe wa budurwar ƙofar mota ba. Tana shiga mai da ƙofar ya rufe, shi kuma ya koma mazauninsa na direba. A nan take Ummul Khair ta hau dokin zuciya, ta kuma ɗau ƙudura aniyar lallai sai ta kawo ƙarshen alaƙarsa a yau ba sai gobe ba. Ganin ba a ja motar ba, zuciyarta ke sake-saken wani abu suke yi a cikin motar wanda ya danganci soyayya. Jin gaba ɗaya ta fita hayyacinsa ne ya sa ta kunna motar. Jin gaba ɗaya ya sa ta fita hayyacinta ne ya sa ta kunna motar, ta ƙarasa wurin. A daidai motar Kebi ta faka, ta buɗe ta fito afujajen. Tana fitowa ta bubbuga glass ɗin motar da ƙarfi, wanda hakan ya sa Kebi da Zuli saurin ɗaguwa suka mai da kallon su gurin wacce ta buga ƙofar. To karuwa, a rasa mashinshini shine aka bige da bin mazajen mutane. Ummul Khair ce ta kama ƙugu yayin da take riƙe murfin motar ɗaya da hannu. Karuwa, ni ke kira karuwa? Zuli ta tambaya tana nuna kanta da hannu. Eh, an faɗa miki ɗin ba karuwa ba ce? To da wanne suna kike jira a kira ki da shi? Daga hannu Zuli ta yi ta wanke Ummul Khair da wani gigitaccen mari wanda ya sa Ummul Khair ta ga wulgawar taurari. Ita ma ɗaga hannu ta za ta rama, ta ji an riƙe mata hannu. Kallon Kebi ta yi da rinanin idanunta da suka sauya saboda tsaban marin da ta sha da kuma ɓacin rai. Haushi ya sa ta warje hannunta daga riƙon da ya yi mata. Bata yi wata wata ba ta ɗauke shi da mari. Domin gani ta yi, ai ya ma raina mata hankali. A mare ta bata rama ba, kuma ya hana ta ramawa. Taɓ lallai Aisha tana ƙoƙari, tana kuma haƙurin zama da shi. Yanzu ɗan abin da ta gani yadda ya gigida mata tunani, ina ga Aisha da tun kafin Ummul Khair ta zama matar Kebi ta tare a gidanta take musguna mata. Ashe haka ake ji? Babu daɗi akan masifaffen kishi? Cap ɗita. Kina da hankali kuwa? Ni zaki mara? Kebi ya faɗa yana koma mata kamar wani zaki. Bata ankara ba ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda ya fi na Zuli zafi da raɗaɗi a kumatu. Nan take maganar boka ta dawo mata. Kar ki kuskura ko da wasa ki ce za ki kai masa hannu ma, ma'ana ki doke shi, domin ƙanƙantar duka matsawar kika yi shi to tabbas aiki zai lalace a take, komai zai wargaje, babu ɓata lokaci zai dawo hayyacinsa. Sannan babu wani aure da zai sake wanzuwa tsakaninku. Saurin komawa hayyacinta ta yi daga abin da saurin komawa ta yi daga tunanin da abin da boka ya faɗa mata. Ya Kebi, ni matarka Ummul Khair kamara? Ta ce hawaye na zubo mata. Wace ce matar tawa? Ni in dai ni ne mijinki na sake ki saki uku. A gigice Ummul Khair take kallon fuskar Kebi tana zazzara idanu, nan take hawaye ya fara zarya a kumatunta. A hayye, to yanzu dai ba mijinki ba ne, sai a san na yi. Umma ta gaida Asha, Zuli ta faɗa tana kwashewa da dariya. Juyawa Ummul Khair ta kalle, juyawa Ummul Khair ta yi ta kalle ta, ga zafin mare ga kuma naski, sannan ita ma ta ƙara mata da wani abin ban haushin.
Baby, zo mu wuce uzurinmu tunda komai ya ƙare kuma. Zuli ta faɗa tana kama murfin mota ta shige. Shi ma juya ya shiga ba tare da ya ƙara magana ba. Jan motar ya yi a 360 suka far layin. Ummul Khairi jinjiri na ɗiban ta yasa ta ƙarasa jikin motar ta jingina. Da taimakon dafa jikin motar ta ƙarasa ta ciro makullin motar ta rufe makullin motar ta rufe motar ta sa ta kulle. Ta sa ta kulle ɗan sahu ta tsaida don kwata-kwata ba za ta iya tuƙi ba. Tunda ta shiga ɗan sahu take aikin kuka. Kuka take sosai don ta rasa me ke damunta. Wanne hali ta shiga a yanzu? Kuma a cikin lokaci kankani, Menafif ɗin ne ke bata haƙuri akan komai ya same ta ta fawwala wa Allah. Dalla malam, ka yi abin da ke gabanka, ta faɗa a zafafe. Ikon Allah, Allah ya baki haƙuri. Ya ce tare da mai da hankalinsa kan tuƙinsa. Banza ta yi masa. Daidai ƙofar gidan da ta nuna masa ya tsaya. A ransa yana isma lallai dole ta yi abin da take so in dai a nan gidan take. To ko me yasa ba a kawo ta a mota ba? Ya tambayi kansa. Sauka ta yi ta buɗe ƙaramar ƙofa za ta shiga. Hajiya, baki sallame ni ba fa. Ta waigo ba tare da ta sa ran za ta yi masa magana ba, bare har ta kai shiga ba shi haƙƙinsa. Allah ya isa, ki je, na barki da Allah, ya ce tare da jan ɗan sahu ya bar wurin. Dan ya san ko gigin shiga gidan yayi, ya ce a biya sa, ba lallai hakan ya samu ba, ƙarshe ma reshe ya juye da mujiya. Tana shiga gidan da wani uban ihu ta hau benen Umma, da wani uban ihu ta hau benen Hajiya. Ɗakin Hajiya ta shiga babu ko sallama. Lafiya dai ko na ganki haka, waye ya mutu? Hajiya, ya sake ni, ta ce tana faɗawa kan cinyar Hajiya. Ya sake ki, garin yaya hakan ta faru? Nan Ummul Khair ta kashe komai ta faɗa mata. Me yasa kika yi haka? Bayan kin san sharaɗin da boka ya gindaya? Wallahi na manta Hajiya, ta ce tana ƙara fashewa da kuka. Haka Hajiya ta lallashin da ta ce za ta san abin yi. Bayan ta san boka ya ce duk wanda ya ƙoƙarin mai da auren to sunan shigawa. A can kwa gida lokacin da ake tafka wannan kitimurmurar, ita kwa Aisha tana can tana baiwa Hannatu Fauzi, tana zaune da littafin addu'o'i a hannunta tana karanta azkar ɗin yamma. Bayan ta gama jero addu'o'i akan Allah ya shiga lamarinta, dan ta san ba mantuwa ya da ita ba, yana sane da halin da take ciki. Gamawar ta take da wuya ta ajiye littafin domin ta jiyo dirar mota, amma bata san ko waye ba tsakanin Ummul Khairi da Kebi. Ta san dai dukkansu ba sa nan. Ta ji lokacin da ya fita, yana fita ita ma ta fita da tata motar. Assalamu alaikum, Kebi ya ce, wanda ba su je ko ina ba da shi da Zuli. Kawai ya ji yana son ganin Aisha ne, shine ya ajiye Zuli ya nufo gida. Jin muryar Kebi cikin falonta da mamaki ƙwarai a fuskarta take kallon shi, mutumin da a shekara 2 bai shigo ɗakinta ba, amma yau gashi shine ya shigo har da sallama a fuskar shi kamar kuma sannan fuskar shi washe kamar gonar auduga. Wa alaikas salam, ta amsa har lokacin fuskar ta bata bar mamaki ba. Ishana, ya faɗa yana rungumo ta a jikinsa. Dif if ta yi kamar an ɗauke wuta, jin ta jikin mijinta, rabon da ya raɓe ta tun kan abbanta ya bar duniya, tun cikin Fauzi bai girma ba, tun sanda ta je gidansu ta yi ta dawo ta tarar da shi a ɗakin Ummul Khairi. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi daga gare shi, jin wasu hawaye na neman sako mata. Riƙe ta yi da ƙarfi yadda ba za ta iya ƙwacewa ba. I miss you, ba zan I miss you banza ta yi da shi. I miss you banza ta yi mishi yana magana. Haba Humaira na, yanzu baki yi missing ɗina ba? Jin abin da ya ce wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Shin wacce mace ce ba za ta yi missing ɗin mijinta ba tsawon shekara 2 da watanni, alhali tana cikin gidansa kuma da igiyar aurensa a kanta? Shin ko kwana 2 aka ce mijinki zai yi a ɗakin kishiyarki kamar Shin ko kwana 2 aka ce mijinki zai a ɗakin kishiyarki ranar baƙin ciki kike ji, bare kuma a ɗauki har kwanaki a haɗa da tsawon shekaru, dole za ki ji babu daɗi, za ki shiga damuwa, dole za ki ji kunci da tashin hankali.
In ban da ma na riƙe Allah da addu'ar samun sassauci, da tuni na kamu da hawan jini ko ciwon zuciya irin taɓargazar da kuke a gabana. Yi haƙuri matata, kar ki riƙe ni akan hakan, wallahi ban san komai bai game da haka, ya faɗa yana shinshinar turaren jikinta. Wannan furucin nasa ne ya dawo da ita daga sakar da zuciyarta take. Kalamai yake mata masu taushi da sanyaya zuciya, masu tsaga bargo da dukkan sassan jikin mutum. Bata sanya aka yi ba, sai ji ta yi an yi sama da ita, kwantar da kwanta ta yi akan kafaɗarsa, bai zame ko ina da ita ba, sai kan gadon bedroom ɗinta. A nan ya juya. A nan na juya don ba na so na shiga hurumin da ba nawa ba. Sun nuna wa juna so da ƙauna, sun yi kewar juna marar misaltuwa. Sai dai mu ce Allah ya raba mu da wanda zai shiga tsakaninmu da masoyanmu, amin. Sosai Kebi ya kwashi gara saboda Aisha irin matan nan ne da ba su da buɗewa. Saboda ba su da buɗewa, don ko da ta haihu kamar ma ba haihuwa ta yi ba. Don ma mutuwar mahaifinta ya sa ba a yi mata gyara da wuri ba. Kakar da take saka ta ta shiga ruwan bagaruwa, bayan ta fito ta shiga na magarya da wasu irin itatutuwa da ke gyara gaban mace ta hana shi lalacewa ko da haihuwa nawa za ta yi. Kuma lokacin ma an mata wasu haɗe-haɗe masu kyau da ƙara ni'ima da gumba haka ta tafi da kayanta bayan wanda aka yi mata tana sha saboda tana cikin damuwa. Tunda ta dawo ta tarar da Ummul Khaira a matsayin matar Kebi, kuma ba ta ita yake bisa, ta tattara kayan ta ajiye, amma da yake ma'abociyar shan markaɗaɗɗiyar kankana da madara da zuma ce, don akwai ta da shan haɗi don ta ji daɗi a ranta. Sannan yawanci kullum akwai kunun aya a firij ɗinta, gashi ba ta taɓa tsarki da ruwan sanyi. Wannan ya hana ni'imar ta daskarewa. Sai ana kiran magariba komai ya lafa. Sai da aka yi kiran magariba sannan komai ya lafa. Suka shiga wanka a tare, suka ɗauro alwala, suka yi sallah. Sai sannan Aisha ta tuno da Fauzi, ganin su shiru-shiru Hannatu bata kawo mata ba. Ita hannunta ta ɗaga lokacin da Kebi ya shiga sashen Aisha. Ita ma Hannatun ta ga lokacin da Kebi ya shiga sashen Aisha, shi yasa ta ja Fauzin da wasa. Har dai kuma ta ga Fauzin na jin bacci, ta goya ta har ta yi bacci, ta kai ta ɗakinta da take ta kwantar da ita. Tun daga wannan rana Kebi ya dawo da kulawa ga Aisha. Soyayya babu kama hannun yaro, duk da ta lura har yanzu yana tare da 'yan matan nasa. Dama an ce mai hali baya fasa halinsa, sai dai kuma da ta san halinsa. Sai dai kuma da ta san halinsa sai ta sha maganin zama da shi. Ga wani haɗi ‘yar uwa, matuƙar kika yi zaki ga Ga wani haɗi ‘yar uwa, matuƙar kika yi zaki ga kyansa. Sannan ɗiga zaki dinga yi tsabagen kyansa. Ki samu kankanarki mai kyau ƙwallo ɗaya, sai kwakwa ƙwallo ɗaya, dabino kamar na ₦100, kanumfari daidai misali kamar na ₦50. Yadda za ki yi ki samu wuƙa ki huda kwakwarki. Yadda za ki samu wuƙa ki huda kankanarki kamar yadda masu sayarwa suke yi idan suna so su ga kankana na da kyau. Ma'ana a mata B-shape. Amma ki yi mai ɗan girma saboda kayan da za ki zuba a ciki. Ki cire ƙwallon dabinonki sai ki daka shi ya yi laushi, shi ma kanumfarin ki daka shi, shi ma kanumfarin daka shi za ki yi ya yi laushi. Sai ki fasa kwakwarki, ki zuba ruwan kwakwar a cikin kankanar ta inda kika huda ta. Sai ki gurza kwakwar a magogin kuɓewa. Bayan kin gurza ki juye ta a cikin kankanar. Haka ma kanumfarin da kika daka. Sai dakakken dabino shi ma a ciki za ki antaya shi. Ki danna su su shiga. Sai ki sa wannan wurin da kika yanke ki maida shi cikin kankanar ki rufe, ki sanya a firij yayi kamar minti 30. Sai ki fitar da kayan. Sai ki fitar ki yayyanka ta. Sai ki fitar ki yanka ta. Wannan kayayyakin su gauraye ko'ina, sai ki cinye abinki, za ki ga kyau kamar mai. Dan Allah 'yan uwa mata a jarraba a gani, sai an gwada akan san na ƙwarai. Ɓangaren Ummul Khairi da gyatumarta Hajiya.
Don wahala bayan sun je wurin boka ya ce aure ya ƙare, amma ba su daddara ba. Suka yi ta zuwa wurare da dama, abin babu labari. Dan yanzu ko gidan Kebi ya je ko kallo Ummul Khairi bata ishe shi ba. Sannan bokan ya gargaɗe su akan kada su yarda su faɗa wa Daɗi mutuwar auren, domin hakan ne zai yi sanadiyyar karyewar asirin da ke jikin Daɗi. Jin haka yasa Hajiya ta kama bakinta tare da gargaɗar Ummul Khairi akan kar ta kuskura ta faɗa wa Daɗi. Haka kuma Hajiya ko Kebi bata taɓa tuntuɓa da maganar ba, don ba ta so sanadin hakan Daɗi ya san da maganar. Wannan ɗin ya yi wa hakan ne ya sa wannan ƙin yi wa Kebi maganar ne ya sa Ummul Khairi jin haushin Hajiya, sannan ta sha alwashin faɗa wa Daɗi dan ya sa Kebi ya mai da ita gidan shi. Wata ranar Alhamis Hajiya za ta tafi gidan bikin 'yar uwarta da za a yi a Abuja. Dan bikin za a fara tun Juma'a, sai kuma Lahadi za a kammala. Ta yi ta yi Ummul Khairi ta shirya su tafi, amma ta ce ba ta jin daɗi. Ita kuma Hajiya tana ganin ga 'yan aiki na a gidan, sannan Jamila ma yanzu a nan gidan. Sannan Jamila ma nan gidan ta dawo, wai ba ta son zaman gidanta saboda rainin wayo. Haka Hajiya ta shirya direbanta ya wula da ita tare da wata ƙawarta suka tafi a mota ɗaya, wai ba ta son tafiya a jirgi. Wai ba ta son tafiya a jirgi. Bayan Hajiya ta tafi da kwana ɗaya, ashe akwai abin da Ummul Khairi ke shiryawa, wanda ta kasa haƙurin rashin Kebi. Fat ɗin Daɗi ta nufa da sallamarta ta shiga, ta same shi yana kallon news. Zaunawa ta yi, gabanta na ba da sautin ras saboda fargabar abin da zai biyo baya, amma haka ta danna zuciyar da ta fara ƙoƙarin sanar da Daɗi. Dan tana ganin ai tunda Hajiya na Abuja ba wanda zai sanar da ita. Tana ganin tunda Hajiya na Abuja ba wanda zai sanar da ita. Ummul Khairi, kina buƙatar wani abu ne? Ya ce yayin da yake rage volume ɗin TV. Daɗi dama, am dama, sai kuma ta yi shiru tana so sakiya. Dama me? Ki yi magana mana, me kike so? Daɗi, dama so nake dan Allah ka sa yaya Kebi ya mai da ni ɗakina. Ya sake ni kwata-kwata yanzu bai kula. Maganar ta yanke ne ganin Daɗi ya riƙe kanshi da hannu biyu yana jera salati. Daɗi, lafiya? Ummul Khairi ta faɗa hankali a tashe, don gaba ɗaya yanayin nashi ya matuƙar bata tsoro. Daɗi da bai san tana yi ba, sai sunayen Allah da yake ta ambata. Ji yake kamar kanshi zai rabe gida biyu, can kuma sai ta ga ya fara bin jikin bango yana dafa yana ɗaga ƙafafunsa da ƙyar kamar wanda yake a ɗaure. Gaba ɗaya Ummul Khairi ta gama tsorata. Sai binsa take da kallo har ya shiga bayin da ke can ƙarshen falo daga korido. Sai jin ƙarar amai take, yana ta ƙwaƙulo aman. Ji ta yi dama bata faɗa masa maganar ba. Gashi yanzu ta jawo masa ya shiga wani yanayi wanda dole Hajiya za ta san me ya faru. Ummul Khairi ta jiyo muryar Daɗi daga sama, bata ɗago ida. Ummul Khairi ta jiyo muryar Daɗi kamar daga sama, ɗago idanunta ta yi ta kalle sa, abin mamaki da kafafunsa yake tafiya ba tare da ya dafa bango ba. Ruwa ne a fuskarsa alamar wankewa. Ina Hajiya? Ta ji ya tambaye ta duk da bata amsa kiran da ya yi mata ba, binsa kawai take da kallo. Ba ta tafi Abuja ba? Ba ta tafi Abuja ba? Ta ba shi amsa jiki a sanye. Ba ta tafi Abuja ba? Ta ba shi amsa jikinta a sanye, don tun da ta ji ya ambaci ina Hajiya take to tabbas ya dawo hayyacinsa. Tunda dai ya san Hajiya ta tafi Abuja biki, to me yasa yake tambayar ta? Abuja kuma lafiya? Ta yi tafiya bata sanar da ni ba? Biki ta tafi kuma ta sanar maka. Jim yayi yana ɗan nazari, sai kuma ya ce, "Okay, bari in hau sama." Ya juya ya hau matattakalar bene a nutse, kuma kana ganin shi ka san ya dawo dadinsa na asali, domin lokacin da baya hayyacinsa ko magana yake suka ga alamar kamar wani zautacce. Binsa Ummul Khairi ta yi da kallo har ya ɓace ganinta. Wayyo ni, na ɓallo ruwa, na jiƙa wa Hajiya aiki. Kai hatta nawa aikin ma ya jiƙe, gashi Daɗi kwata kan maganar da na faɗa ma bai bi ba.
Ta ce tana miƙewa ta fito daga fat ɗin Daddy ta nufi na Hajiya. Jamila ta tarar a zaune tana shan askirim tana kallo. Wani yatsi na fuska take, kallo ɗaya ta wa Ummul Khair ta haye sama. Kallo ɗaya Ummul Khair ta mata ta haye sama ba tare da ta bi ta kanta ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.